من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله a wannan rana ta Laraba, ranar 5 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai ga watan 5 ga watan March 2025, a tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Muna nan cikin Suratun Nisa, sannan kuma za mu tashi aya ta 27, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wallahu yuridu an yatuba alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ya karɓi tubanku. A cikin wannan ayar, Allah azza wa jalla ya tabbatar wa kansa da sifa ta irada, yana da irada. To wannan tuban kuma tuba irin wanda zai tattara ku daga rarraba, tuba irin wanda zai kusanto da ku zuwa ga Allah daga nisan da kuka yi. To a yayin da Allah ta'ala yake da wancan nufin ne ya karɓi tubanku, kamar yadda ya gabata a baya na hukunce-hukunce da ya bayyana da kuma rajamu da kuma haddi na muhsina wacce take kuma baiwa yayin da ta yi aure ta je wa alfasha, to ya tabbata a kanta rabin abin da yake kan wacce take ya na daga hukuba ta haddi, kamar yadda ya gabata a karatunmu na jiya. To duka wannan irada ce da Allah yake na ya karɓi tuba, ya yi kafara ta zunubi. Shi yasa ya sanya wannan haddin don ya zama tun daga nan duniya ya kankarewa mai zunubi wannan zunubin nasa ta hanyar haddi. To sannan bayan wannan, wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, a gefe ɗaya kuma waɗanda suke bin sha'awoyin zuciyarsu na daga Yahudu wan Nasara da kuma azzunat, mazinata, su kuma suna nufin an tamilu mailan azima, ku karkata karkata mai girma. Yayin da Allah yake nufin ku tuba ku dawo zuwa gare shi, su kuma suna nufin muku al-inhiraf, canjawa da nisanta da kan tafarkin Allah. Ay yamiluna ma'aha, su wa'annan alladhina yattabi'una ash-shahawat, wanda suke bin sha'awoyinsu, ai suna karkata tare da sha'awoyinsu, haithu malat, duk inda sha'awar tasu ta juya nan suke kadawa. Ma'ana sha'awa ce take musu jagoranci a rayuwa. Wa yuqaddimunaha ala ma fihi rida mahbubihim, sannan suna gabatar da sha'awoyin zukatansu akan abin da a ciki akwai yardar Allah. Idan ga abin da yake akwai yardar Allah amma kuma saɓanin sha'awar zuciyarsu ne, to sai su gabatar da na san zuciyarsu ko da za su rasa yardar Allah. Wa ya'buduna ahwa'ahu, su dai alladina yattabi'una ash-shahawat, zaka ga suna bautar soye-soyen zukatansu.
Wayannan su ne min asnafil kafara, na daga nau'o'in kafirai, wal asin, da nau'o'in masu saban Allah, al-muqaddimin li ahwa'ihim ala ta'ati rabbihim, waɗanda suke gabatar da soye-soyen zukatansu akan da'a ma Allah mahaliccinsu. To fa haula, wayannan su alladhina yattabi'una shahawat, abin da su suke nufi an tamilu mailan azima, ai an tanharifu an siratil mustaqim, ku juya, ku canza, ku karkace gabarin tafarki madaidaici, ila siratil maghdubi alaihim, ku gangara zuwa tafarki na waɗanda aka yi fushi a kansu, Yahudu kenan, waddallin, da tafarki na waɗanda suke batattu masu bautar Allah ba tare da ilimi ba, Nasara kenan. Yuriduna an yusarrifukum an da'ati ar-Rahman ila da'ati shaytan, suna nufin su kaɗar da ku, su juyar da ku ga barin yi wa Allah ar-Rahman da'a zuwa yi wa shaidan da'a. Suna so kuma su juyar da ku ga barin tafarki wanda yake ɗamfare da bin umarnin Allah zuwa shaƙawa, wato tafarki wanda yake biye da son zuciya. To idan kuka san cewa Allah subhanahu wata'ala yana umarta ku da abin da a cikinsa akwai nagartarku, a cikinsa akwai farin cikinku, a cikinsa akwai tsiranku, kuka san kuma wa'yancan su kuma masu bin son zuciya suna umarta ku da abin da yake a cikinsa akwai asara da taɓewa. To ku tunda kun san wancan, kun san wannan, sai ku zaɓar wa kanku wanne ne aula a cikin adda'iyai masu kiran nan guda biyu, da wanda yake yurida an ya tuba alaikum Allah, da wanda yake kuma yuriduna an tamilu mailan azima, wanne ne aula da abi? Wata khayyaru, sai ku zaɓi a hassani tariqai, mafi kyau daga wayannan tafarkunan guda biyu. To za ka ga koyaushe a su wayancan suna kira ne zuwa ga wuta, Allah ta'ala kuma yana kira ne zuwa aljanna, zuwa gafara. To sai ya bayyana maka, kai kuma da kanka sai ka yi amfani da hankali wanda Allah ta'ala ya baka, kaga wanne ne ya fi cancanta da abishi, da wanda yake kiranka zuwa ga tuba, yake nufinka da tuba, da wanda yake nufinka da karkacewa ga tafarkin Allah mai bin son zuciya. Sannan Allah ta'ala ya ce yuridullah, Allah dai yana nufin an yukhaffifa ankum, ya sauƙaƙa muku. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku, ai bi sahulati, ta hanyar sahula, sauƙin ma amarakum bi, ta hanyar sauƙin abin da yake umartar ku da shi. Duk abin da Allah yake umarni da shi to mai sauƙi ne, za a iya. Idan kuma aka sami adamul ƙudura, rashin iko, to sai ka sauka zuwa matsayin da kake da iko, kamar sallah, salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin, wa in lam tastati fa aumi. Kai sallah a tsaye. Idan ba za ka iya ba saboda takfifi na Allah, sai ka yi a zaune. An ba za ka iya ba, sai ka yi a tsagin jikinka. An ba za ka iya ba ma, sai ka yi imai, ka yi nuni. Duk kuma Allah ta'ala zai karɓa, saboda ka yi ne gwargwadon yanda za ka iya. To koyaushe shi Allah subhanahu wata'ala yana son takfifi, yana nufin kuma ya sauƙaƙa mana. To wannan zai yana sauƙaƙa mana a hukunce-hukuncen shari'a gaba ɗaya amma, sannan kuma ya mana sauƙi a keɓe ta hanyar faman lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wanda bai da ikon auren ya, sai ya auri baiwa. Kaga shi ma wannan takfifi ce, takfifi ne daga Allah subhanahu wata'ala. To haka yake a Gaba ɗayan shari'a akwai sauƙi a cikin ta, taisiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙawa, kada ku riƙa tsanantawa. A wani nasi kuma da al-Imam al-Bukhari ya allaka shi a habbud dini ila Allah al-hanafiyatu samha, addinin da Allah ta'ala ya fi so shine wanda zaka gan shi a hukunce hukuncensa akwai sauƙi. Sannan addini gaba ɗaya akan maslaha aka gina shi, akan maslaha ne, a cikin abin da zai janyo dar'ul masalihi ne, dar'ul mafasidi ne wa jalbul mafasidi. Haka yake, dar'ul mafasidi, a ture barna, wa jalbul masalihi, a janyo maslaha. Kaga a ciki akwai takfifi kenan. To sannan wa min qawaidi shari'ati at-taysiru, wa min qawaidi shari'ati at-taysiru, sauƙaƙawa yana cikin ka'idodin shari'a. Fi kulli amrin nabahu ta'siru, a duk wani lamari wanda a cikinsa akwai tsanani, to shari'a taysir take. To Allah ta'ala yana sauƙaƙa mana cikin abin da ya umarce mu da shi da abin da ya hana mu, tare kuma da idan an sami husulul mashakka, to al mashakka tajlibu taysir. Idan da mashakka, akwai wahala a abin, to wannan wahalar tana janyo maka sauƙi. Idan an sami mashakka a cikin wasu sashin hukunce-hukunce na shari'a, abaha lakum, Allah ya halatta muku ma taqtabi hajatukum, abin da buƙatar ku take buƙata. Duk abin da buƙatar ku kuka bukaci zuwa gare shi, Allah sai ya halatta muku. Kamar misali, wanda yake mudarri, asali ai mushe haram, to idan ya shiga cikin halin iddirar sai ya ci mushe, ya zama halal a gunsa, tunda yana cikin me? Yana cikin hali na iddirar. Ita kuma ad-darurat tubihul mahdurat, darura tana halatta maka abin da da haram, haka yake. To sannan waddam, ko jini, wa nahwihima, da makamancin wannan, lil mudar, ga wanda ya shiga halin takura. Sannan idan ko muka duba ayar wacce ta gabata, siyaki na jerin gwanon waɗannan ayoyin, wa ka tazawwuji al'amati lil hurri, kaman auren baiwa gaɗa, ai sauƙi ne, taisir ne shi ma. Bawa in ya cika wannan sharaɗan, bitilka shurut as-sabiqa, da wannan sharaɗan ƙwaya huɗu, bi idni ahlihinna, ya ba su sadakin su, ba su zama suna bayyana alfasha ba, kuma ba suna ɓoye ta ba, sannan kuma liman khashiya al'anata minkum, an aka cika wannan sharaɗin zai iya aura. Kaga shi ma wannan takfifi ne. Wadhalika li rahmatihi at-tamma. To wannan yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku saboda tausayinsa da jin kansa cikakke, wa ihsanihi ash-shamil, da kuma ihsanin Allah ga mamme, wa ilmihi wa hikmatihi, da kuma wato ilimin Allah da hikimarsa, bi da'afil insan, da cewa mutum fa yana me? Yana da rauni. Shi yasa da ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum, sai ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. Ai wannan mutum yana da rauni ta fuskoki da dama, amma idan ka duba siyakin ayoyin, raunin sha'awan mata ne bitaksis a nan gurin. Idan aka ce bitaksis wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum yana da rauni, rauninsa ne yasa na sha'awa ba zai iya riƙewa ba. Abba'afu an sha'awatin nisa, sai aka ce masa idan ba shi da dama a matsayin sana'a ya auri ya, to ya aura kuma daga bayi mumina, wacce kuma aka cika wannan sharaɗan ƙwaya huɗu da ya gabata. Idan kuma ka ɗauka gaba ɗaya rauni ta fuskoki, yana da wato raunin irada, mutum yana da rauni na nufi, yana da rauni na azama, yana da raunin imani, yana da raunin haƙuri, sai ka ga ya karaya. To fa nasaba zalika, hakan wannan raunin sai ya zama ya janyo masa, yana da munasaba, yana da dacewa, an yukhaffifa Allahu anhu, Allah ya sauƙaƙa masa saboda yana da rauni. Cikin abin da yake da rauni, Wa ma la yutiquhu imanuhu, da abin da imaninsa ba zai iya ɗauka ba, sai aka sauƙaƙa masa. Wa sabaruhu, da abin da haƙurin mutum ba zai iya ɗauka ba. Wa quwwatuhu, da abin da ƙarfinsa ba zai iya ɗauka ba. Misali, abin da ƙarfinsa ba zai iya ɗauka ba, almashakka tajlibu taysir, sanda mutum yake rashin lafiya, ga azumin Ramadan, ƙarfinsa na jiki ba zai iya ba, ko ulsa, kaga quwwatuhu ne ko? To sai Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake mara lafiya ko yana kan tafiya, tunda ita ma tafiya mazinnatul mashaqqa ne, ana tsammanin shan wahala, kaga kuwarsa ba za ta ɗauka ba, sai aka ce ya sha azumi a wata kwanukan daban wacce baya tafiya, ko wasu kwanukan daban da ya ji sauƙi yana cikin rashin lafiya, sai ya rama azumin. Sauƙi ne ko ba sauƙi ba? Sauƙi ne, saboda ba'af na al'insan. Ko kuma kaman ka ɗauki mai shayarwa wacce ake tsotsanta, wataƙila in aka gama tsotsanta ta yi jiri in jaririnta ya sha, ko ita ma shikenan sai ta sha. Haka wacce take mai ciki sai ta sha. Haka duk wanda ya tsinci kai a wani hali. To sannan akwai raunin mutum, yana mantuwa. Al'insan yakan yi mantuwa, al'insan yakan yi kuskure, al'insan akan takura masa yayi abu, kaga duk wannan rauni ne. Akan takura wa mutum bai niyya ba. Shi yasa la talaqa wala itaqa fi iglaq, sah al hadith. Ko saki aka takura wa mutum yayi saboda rauninsa, aka kulle shi a ɗaki, ta kulle shi matar ta ce ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai fita ba, ya sake ta. Ba sai ya saka ba. In ya saka a haka saboda ya fito ta buɗe shi, ta saku? Ba ta saku ba, saboda ai takura mata. To kaga la talaqa wala itaqa fi iglaq, ba ta saku ba. To dama duka wal khata'u wan nisyanu wal ikrahu, wannan duka raunin mutum ana yi masa. Asqatahu ma'budun ar-rahman, Allah ya saryawa mutum, ya saryan masa. To zai iya mantuwa, ba za a kama shi da mantuwa ba. La tu'akhidna in nasina aw akhtana, abin da ba da gangan yayi ba. To duk irin wannan abubuwan, ko ya sha ruwa da Ramadan bisa mantuwa, kaga shikenan zai ci gaba da azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi, saboda annisyan ne. Ko kuma qatalul, ko irin qatalul khata'i ma, aman qatala mu'minan khata'an, da kuskure ba da gangan ba, ai kaga ba kashe shi zai ba, zai ba da diya ne musallama ila alihi da kuma tahrirur raqaba. In bai da raqaba din kuma ya ba da diya, yayi azumi shahrayn mutatabi'ain, ko ba haka ba? To duk irin wannan mutum yana da rauni. Shi yasa Allah ta'ala ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana son ya sauƙaƙa muku ne saboda me? Wa khuliqal insanu da'ifa, saboda an halicci mutum mai rauni. Kaga idan ba a sauƙaƙa masa ba, ga rauni ga rashin sauƙi, to zai kare. Amma idan aka sauƙaƙa masa a matsayinsa na mai rauni, sai kaga wato ya samu ya ci ya amfana daga sifar Allah ta tausayi. To sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ce mana ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. A cikin wayannan ayoyin guda biyu, ta farko Allah ta'ala ya hana bayansa muminai su riƙa cin dukiyoyinsu, dukiyoyin juna, bil batil, ba ta hanyar halal ba, shine bil batil. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Wannan Allah ya hana. In dai za a ci dukiyar mutum, kaga a can an kare mutunci, an kare furut al'ababa, matotan mata, Allah ya kare, sai an biya sadaki, kaga an kare wannan. Sannan nan gashi za a kare dukiya, sannan gaba kaɗan kuma za a kare rai. To kaga wannan su ne maqasidu shari'a, abin da fa shari'a ta zo karewa kenan, hifzul mal.
Hifzun nafs, hifzul ird, hifzul dini, hifzul aqal. To duka waɗannan yana daga abin da shari'ar musulunci take karewa mutum nasa. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyoyin junanku a tsakaninku bil batil, da ƙarya, ai da haram da zalunci. Wannan ya game gaba ɗaya cin dukiyar mutane bil batili, sai mu ce bil gusu, ta hanyar ƙwace yana cikin bil batil, ƙwace. Wasariqat, sata yana cikin bil batili. Wa akhadha bil qimar, cin dukiyar mutane ta hanyar tata yana cikin bil batili. Wal makasib arradi'a, da kuma wasu hanya da ake samo dukiya wanda suke kaskantattun hanyoyi munana a shari'a. Kai zai shiga ma ciki mutum ya ci dukiyar kansa tasa da kansa, amma ya ci ta ta hanyar almubazzaranci, saboda shi ma yana daga cikin albatil, walaysa min alhaq, almubazzaranci baya cikin gaskiya. To Allah ta'ala idan ka duba alqur'ani zaka ga bil ijaz a ɗan taƙaice, amma kuma abin da zai faɗo ciki adadinsa ba kaɗan ba ne. Da Allah ta'ala ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wannan bil batil ta hanyar batil, wannan bil batil din abin da zai faɗo masu yawa ne. Caca za ta faɗo, ƙwace zai faɗo, fashi zai faɗo, sata za ta faɗo, cin dukiya da israfi, taka dukiyar shi ma zai faɗo bil batil. To amma kalma ɗaya bil batil, abubuwan da za su faɗo ciki sai ka gansu yawansu, adadinsu, Allah ne ya san adadinsu, amma gashi kalma ɗaya tana wakiltar su gaba ɗaya. Kar ku ci bil batil illa an takuna tijaratan. To kaga da aka hana ka, aka hana mu muminai, da aka hana mu cin dukiyar juna bil batil, sai kuma aka buɗo mana hanyar da za mu ci dukiya mu same ta mu ci ta halal, illa an takuna tijaratan, sai dai idan ta kasance kasuwanci. Yawa Allah ta'ala sanda ya haramta mana cin ta bil batil, abaha lil mu'minina akalaha bit tijarat, sai kuma ya halatta mana cin dukiya ta hanyar kasuwanci. Sai ce illa an takuna tijaratan, sai dai idan ta kasance kasuwanci ne a tsakaninku. Shi kuma kasuwancin an taradin minkum, kasuwanci bisa yarjejeniya a tsakaninku, mai siya ya yarda, mai siyarwa ya yarda, shine an taradin, yarjejeniya, kowa ya yarda, riba, ridal ba'i da kuma ridal mushtari, wannan duka mu'tabar, duka wannan yura'a, ana kiyayewa, sai an kiyaye mai siyarwa ya siyar, mai siya ya siya. To idan kuma aka zo kasuwar, shi ma sai hukunce hukunce suka rataya akan kasuwar. Wasu nau'i na haram kar su shigo ciki, banda bai ulgara, sai da abin da ba a san shi ba, sai da abin da bai zo hannu ba, kamar da abin da ake cewa cinikin kifi a ruwa. Ku yi cinikin wani kifi tun kan a kamo shi, ka san wanne za ka fatso, ko wani tsuntsu zai gilma ba a harbo shi ba, a dinga taya shi kana albarka, kai mai danƙo ana taya shi, ko kuma za a farauto wani abin farauta a jeji kamar zebra, irin a wannan ga alhumurul wahashiya, jakin daji, gashi can yana kiwo, amma tun kan harbe shi ma sai mu fara ciniki, ina albarka ban siyar baka dai ƙara, gashi can fa yana kiwo, ka san in ka raba ko ba za ka same shi, kaga wannan bai ulgarare ne ko? To irin wayannan banda su, ko kuma wasu bai'u da riba za ta shiga ciki. Adamul ilmi bit tasawi kal ilmi bit tafadul, ka'ida ce, adamul ilmi bit tasawi kal ilmi bit tafadul, abin da duk baka san daidai da daidai yake ba, ko wani yafi wani, to daidai yake da wani yafi wani. Rashin saninka daidai da daidai yake wanda zan bayar da wanda zan karɓa, to daidai ya haka yana ciki. To idan aka zo a tijara, kasuwanci, a an taradin minkum, ga yarjejeniya a junanku. Wala taqtulu anfusakum, kaga hifzun nafs, kar ku kashe kawo kanku, Kar ku kashe kawo kanku. To kaga wannan ai la yaqtulu ba'dukum ba'da, kas sashin ku ya kashe sashi, Allah ya hana. Sannan wala yaqtulu al-insanu nafsahu, kuma kan mutum ya kashe kansa. Wannan wala taqtulu anfusakum kaga ya shiga. Kalli ibara, Allah ta'ala bai ce wala yaqtulu ba'dukum ba'da, wala yaqtulu ba'dukum nafsahu, Allah bai faɗa haka ba, sai ce ka wala taqtulu anfusakum, kuma duk biyun sun shigo. An ka duba gurin mufassirun, dukkan mufassirun haka suka fassara wala taqtulu anfusakum, kas sashin ku ya kasa sashi, kas sashin ku ya kashe kansa. Kaga abu biyu kenan, kas sashin ku ya kashe sashi, kas sashin ku ya kashe kansa da kansa. Wannan an hana. Wanda duk ya kashe kansa, ruwaya ta tabbata, duka ma saba sun fitar da shi, cewa wanda duk ya kashe kansa da kansa, ranar alkiyama za a azabtar da shi da abin da ya kashe kan nasa. Idan da wuka ce ko wani abu mai tsini, haka zai ta cakawa kansa, haka zai ta cakawa kansa wannan abu. Idan guba ya sha ya mutu, haka zai sha gubar ya mutu, a dawo masa da ran, ya ƙara shan gubar, a dawo masa da ran, ya ƙara a wuta. Haka za a ta azabtar da shi, haka za a ta azabtar da shi, ya ta shan gubar. Kuma in dai ya sha sai ya ji zafin da ya ji, sai ya mutu, sai a dawo da shi, sai ya ƙara sha, haka za a yi ta yi masa, wanda ya kashe kansa da kansa. To kada wata ukuba ta sa mutum har ya ji wannan. Amma musulmai a cikin arkanul iman akwai al'imanu bil qadar, imani da kaddara, khairihi wa sharrihi. A usulul iman na al-imam Ahmad bin Hanbal, wanda aka sa shi a Jami'ul Mutun, zaka ga ya fara da al-imanu bil qadar. Mu musulmai Ahlus sunna wal jama'a, dangane da kaddara, abin da yake kan mu at-tasdiq, gazgata ta, wa taslim, da kuma mika wuya kawai. Idan kaga ka rasa wata baiwa, ko ka rasa wani ɓangare na lafiya, ko ka rasa wani ɓangare na dukiya, ko ka rasa wani ɓangare na ci gaban rayuwa, to ka sani akwai wanda naka yi da zai samu kamar naka, da shi ya warke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah, ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum, unzuru ila man huwa asfala minkum, fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Kullun karkar ka kallon na sama da kai a ni'ima, a abin duniya da ni'ima da walwala, karkar ka kallon na sama da kai, dinga kallon na kasa da kai wanda kafi, sai ka gode wa Allah. Amma idan kana kallo na sama da kai, sai ka riƙa gode wanda Allah ya mai, sai ka riƙa ganin wanda Allah ya baka kana raina shi. To wannan kuma min babi su'il adabi ma Allah, yana daga babu munana ladabi ga Allah. Tunda har kai tunanin ma an baka ko ba a baka ba, ashe kana da hankali. Tunda har kai tunanin ma ka rasa kaza, ka samu kaza, na wane ya fi ka, baka da na wane, ashe kana da hankalin da kai wannan tunanin. To waye baka wannan hankalin? Nawa ka saya? To wani kuma wannan hankalin ne ya gano ba shi da kaza, yana da kaza, ba shi ma da shi, a bola yake yawo ya ci abinci. Kaga idan ka kallo wancan sai ka gode Allah. Sannan kuma da ka tsaya wannan tunanin, dan ba a gadon asibiti kake baka san wanda yake gefen ka ba. Da a gadon asibiti kake yanzu kai ta lafiyar ka kake. To wani yana nan a gadon asibiti, shi kuma yana da irin wa'annan abubuwan da kake buri wanda bakka da su. Shi kuma wannan matsayin naka na lafiya wanda har ya janyo kake wannan tunanin, shi yake so. Da za a ce a karɓe duk wannan abin da kake buri a bashi lafiya, yana so, zai yarda. To sannan kake kuma wannan tunanin baka da kaza, baka da kaza, wani yana can prison, iskar yanci yake so ya shaka. A shakamaken shekararsa 10 har yanzu ba a zauna shari'arsa ba, har yanzu ba a zauna ba, yana prison shi, yana katange a tsare. Wani kuma yana can, ba ma a prison din yake ba, irin ana kawo shi kotu a yi shari'a, a hannun wasu yake a riƙe, ko su kashe shi ko a kawo kuɗi. Kaga shi kuma haka kidnapping ɗinsa aka. Wani kuma yana can bai san inda hankalinsa yake ba. To kaga duk sanda ya zama na za ka riƙa kallon na sama a ni'ima, to ba za ka gode ba.
To Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku, kar kuma ku kashe junanku. Inna Allah kana bikum rahima, Allah ta'ala ya kasance ga ku mai jikanku ne, mai tausayin ku ne. To kaga a nan Allah ta'ala ya kare rayuwa, a nan ya kare rayuwa, Allah ta'ala ya kare dukiya. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, hifzul mal, wala taqtulu anfusakum, hifzun nafsi. A can kuma ya kare mutunci na zancan muhsanatin ghaira musafihat wala muttakhidati akhdan, an kare mutunci. Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya aikata wancan kisan, udwanan, da gangan, kisa da gangan ya kashe mutum dan uwansa, wa zulman, yayi shi kuma da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, da sannan za mu sadar da shi, mu jona shi da wuta. Shine al-isla, sadarwa, jonawa, kamar yadda zakara yake shiga akurki. Ai kaga zakara, in kaga yadda yake shiga akurki, mika wuyansa yake kawai ya tafi, baya kallon nan ya kalli nan, sabanin waɗansu dabbobin in suka je sun kalli nan, amma zakara baya kallon nan, shi kawai haka yake tafiya. Shine al-isla din da kaga jahannama yaslaha, alladhi yasla naral kubra, yasla naral kubra, yaslaha. To al-isla shiga kai tsaye kawai. To da sannu za a sa shi wannan, Allah zai shigar da shi wuta kai tsaye haka, baya so amma sai ya shiga. Sannan mala'ikun da aka sa na tsaron wuta ba an sa su ba ne don wasu za su fito su arce a guje a kasa kamo su, sai aka sa mala'ika yake gadin su kawai don in sun ji wahala sun yi magana a amsa musu. In sun ji wahala, wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, to sai ba su amsa ya ce ai zama yanzu kuka fara. Kaga abin zai kara musu me ɗaci. Idan sun yi magana za su riƙa ba su amsa. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabin nar fa atarafu bi dhanbihim. In suka gama itirafi da zulmin su, fasuhuqan li ashabin nar, mala'ikun sai fasuhuqan, ku ƙara shiga ciki. Ko kuma suka ji wahalar sai a ce isbiru aw la tasbiru, ko ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, dai da haƙurinku da rashin haƙurinku daidai ne. To kaga wannan mala'ikun amsar da za su riƙa ta ba su kenan, za su yi ta faɗa musu magana mai ɗaci. Ko kuma wani lokaci sai alam ya atikum nadir. Idan suka sha wahala, mutum ya sha wahala a wuta, kafiri mujrim in ya sha wahala, to mala'ika zai tambaye shi, kai alam ya atikum nadir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne ba? Qalu bala qad ja'ana nadirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum. Duk su ta bayani, duk sai sun gama bayanin ko za su sami mai sassauci. Suna gama bayanin sai a ce to Allah wadan ku. Kaga Allah wadan ku, kaga wannan zai to dan haka. To shi yasa Al-Walid ibn al-Mughira, sanda aya ta sauka cewa wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan, da Allah ta'ala ya 19, 19, mala'iku guda 19 ne. Sai Al-Walid dan Mugira ya ce su 19 ne ma kawai, ai sai mu buga musu wa wasu, mu caccafke su muka to in group, tunda su 19 ne. Kaga kaman yayi kwatanta irin mutum 19, ko kuma ku taho kaman ku 10,000, ai kaga cinye su zai, wani ma ba zai samu jinin ba ko? To sai ya ce da aka ce 19, 19, sai ya ce wannan sai mu buga musu wa wasu, ashe su yan kaɗan ne ba. To sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa ma wa ma ja'alna iddatahum. Wannan adadin da muka faɗa fitina ce, shi adadin dan a fitine ku ne aka sa ga wayannan ashabun nar. To wannan tausayi ne da jin kai na Allah, ya tsare mana rayukanmu, ya tsare mana dukiya. Amma duk wanda ya kisa a udwana, da gangan, wa zulman, da zalunci, da ƙetare iyaka, ba da ganganci ba, ba da kuskure ba, ba da kuskure ba, fa sawfa nuslihi nara, da sannan za mu sadar da shi, za mu jona shi da wuta. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Hakan kuma jona shi da wutan abun Allah ta'ala ya kasance abu ne mai sauƙi. To kaga wannan yana daga rahamar Allah, ya tsare jininmu, ya tsare dukiyarmu, ya hana mu kar mu keta alfarmar dukiyarmu, kar mu keta alfarmar jininmu.
Sannan ya ce kuma wanda duk ya aikata cin dukiyar mutane bil batil da kuma kisan rai ba da wato ba da rashin sani ba ko mantuwa, to wannan da sannu Allah zai sa shi naran. Kaga naran ta zo da nakira, wannan nakira din ai naran, ai wata wuta mai girma, saboda wannan nakiran tankir din yufidul azama, yana fa'idantar da girman wutar. Wa kana dalika ala Allah yasira, haka kuma ya kasance abu mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wataala. Ya ba zai zama mai sauƙi ba tunda la yus'alu, Allah ba a tambayarsa, wa hum yus'aluna, amma su bayi tambayarsa ake. Allah kuma idan ya zartar da abu ba mai bin baya, sannan ba mai juyar da abu. Kaga abu ne mai sauƙi a gunsa ya sada masu cin dukiyoyin mutane bil batil da masu kisa, ya sada su da wuta mai girma. Sannan Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, daga cikin rahamarsa dai.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am, to yana dai daga cikin dai a wa inna Allah kana bikum rahima, jin kansa, in tajtanibu, ku mu'minai wanda Allah ta'ala ya kira a ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya hana su wancan. To sai ce in tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, manya-manyan zunuban da aka hana aikata su, in dai kun nisance su, nukaffir ankum, mu kuma za mu kankare muku sayyi'atikum, ɗan kan ƙananan zunubanku, wa nudkhilukum, da kuma mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga mai karamci, aljanna kenan, amma da sharaɗin nisantar manya-manyan zunubai. Kaga wannan yana gwada a falala da ihsani na Allah ta'ala akan bayansa mu'minai. Allah ya yi musu alkawari cewar in har suka nisanci kaba'ir, kaba'irul manhiyat, to wannan haddul kaba'ir, an har sun nisanta, to Allah zai gafarta musu gaba ɗayan sauran zunubansu ‘yan ƙanana, kuma zai shigar da su wata mashiga mai yawan alkhairi, shine karima. Ko mutum ne aka ce masa karim, to wanda in ka je ya baka biyu zai baka 200, shine karim. Idan ka je ya baka huɗu sai baka 400, shine karimi. Yana baka saboda karamcinsa sama da bukatarka a cikin abin da in aka yi hakan gwarzanta ne, ba a cikin abin da aka ba da sama da buƙata zai cutar ba, abin da aka ba da sama da buƙata ana so. To kaga mudkhalan karima, wata mashiga mai yawan alkhairi, ita ce aljanna. Wannan abin da yasa ta zama mudkhalan karima, fiha ma la ainun ra'at, a ciki akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara bi qalbi basharin, bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani mutum. To sannan wannan kaba'ir, menene kaba'ir? Wanda in kuka nisance su Allah zai kankare muku ƙanana, ku muminai. Wannan haddul kaba'ir, Ibn Abbas ya ce su wannan kaba'ir ɗin ba adadinsu aka kawo ba, yawa ba a iyakance su ba, sai dai kawai abinda aka fi faɗa a cikin kaba'ir mafi kyau, annal kabira ma fi haddun fid duniya, duk wani abu wanda Allah ya ambaci haddi ko manzan Allah, in aka aikata shi to ya zama kaba'ir, yana cikin kaba'ir. Kamar me? Kamar sata, akwai haddi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla, kaga akwai haddi. Sannan kaman kisan kai akwai haddi. To dukkan abin da yake in aka aikata shi akwai haddi yana cikin kaba'ir, kabira ce min al-kaba'ir, ɗaya kenan. Sannan na biyu, dukkan abin da Allah ya yi narko na azaba in aka aikata shi, ya ce duk wanda ya aikata zai sa shi a wuta.
Zai masa azaba. Wannan shi ma kabiratun min al-kaba'ir. Sannan duk wani abu wanda Allah ya kore cikar imani sakamakon aikata shi, yace imanin ɗaya bai cika ba. Kamar misali, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. To cutar da makoci yana cikin kaba'ir. Sannan duk wani abu wanda la'ana ta tabbata ga mai yi, kamar ɓoye ilimi, yana cikin kaba'ir, yana ciki. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. To kaga tunda da la'ana akai, kabira ce min al-kaba'ir. Kitmanu ilmi, ɓoye ilimi, la siyama sanda ake da bukatarsa. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila, su riƙa ɓoye gaskiya, ɓoye gaskiya yana cikin kaba'ir. Sannan misali, duk wani abu wanda fushin Allah, Allah ya tabbatar da cewa aikata shi yana jan fushin Allah, abinda Allah zai ce wa ghadiba alaihi wa la'anahum, sakamakon wani aiki Allah ya fushi da mai yin wannan aikin sakamakon aikin, to wannan aikin da ya jawo mutum fushin Allah kabira ce daga kaba'ir. To sannan kuma sai wasu kaba'ir wanda ya zo a ruwaya ta al-Imam al-Bukhari da Muslim, ruwayar ta Abu Huraira, da ya ce ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci guda bakwai masu halakarwa: al-ishraku billah, shirka, was-sihr, safi, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kabira ce, wa aklu malil yatim, kabira ce, aklu malil yatim. Sannan wa tawalli yawm az-zahab, sanda aka yi fito na fito gaba da gaba da gaba da abokan gaba a yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, ka juya ka tsere, yana cikin kaba'ir. Akalun riba, shida na shida, akalun riba, cin riba, kaba'ir, yana cikin kaba'ir. Sannan wa qadhaful muhsanati mu'minatil ghafilat, kayi kazafi ga mace wacce ta tsare kanta, ba ta wasanni, ta gafala ma ga barin wasanni, amma ka zo ka jefe ta da tayi fasikanci, ta yi alfasha, yana cikin kaba'ir. To da sauran dai wasu daga wasu wa'annan, to wannan su ne kaba'ir. To idan kuka nisance su, to yana shiga cikin ijtinabul kaba'ir fi'ilul fara'id. Malaman tafsir sun faɗa haka, wato fi'ilul fara'id min tarkil kaba'ir. In kana aikata sallar ka ta azhar, la'asar, kana aikata zakka in kana da shi, kana yin azumi, ba farilloli ba ne wa'annan? To aikata su da kake barin kabira ne. Aikata su da kake yana cikin ijtinabul kaba'ir, aikata su ba. Rashin aikata su kuma yana cikin fi'ilul kaba'ir. Saboda haka yanzu wanda baya ko yake wulaƙanta sallah yana cikin aikata kabira ne. Wanda kuma ya tsaye da sallah yana cikin ijtinabul kaba'ir. Abinda zai tabbatar ma da wannan cewa fi'ilul fara'idi min ijtinabil kaba'ir, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: as-salawatul khams wa Ramadan ila Ramadan wal jum'ati ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Yace ne idza tunibatil kaba'ir. Kaga da Ramadan zuwa Ramadan, in ka azumci wannan Ramadan wani ya zo zai kankare maka abin da ke tsakaninsu. Juma'a in ka sallace ta zai kankare maka abin da yake tsakaninka da waccan juma'ar da ta wuce. Sannan da kuma wato salawatul khams, in kai sallar asuba sanda ka zo kai azhar, to azhar za ta kankare maka abin da yake tsakanin da kai daga asuba zuwa azhar. In kai la'asar, abin da yake tsakanin azhar da la'asar zai kankare maka. In kai magariba, abin da ke tsakanin nan, amma idan ka nisanci kaba'ir zai kankare maka mai ƙanana. To ashe kenan aikata su suma aikata su tunda suna kankare sayyi'a, ashe aikata su yana daga ijtinabul kaba'ir. Tunda in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in dai kun nisanci manya-manyan abin da aka hane ku, nukaffir ankum, zan kankare muku sayyi'atukum, ƙanana ƙanana. To kuma in kai sallar azhar za ta kankare maka abin da kai ƙanana Daga asuba. Ashe kenan aikata ta nisantar kaba'ir. Nassin hadis, aikata ta haka. To sannan idan kai sallah ma, kai subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, ka cike na ƙarshen la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Idan kai da azhar, bayan sallah azhar, to ya kankare maka shi ma sai ya akka daga asuba zuwa azhar. Idan kai da la'asar, ya kankare maka daga azhar zuwa la'asar, ya kankare maka wannan. To kaga wannan yana gwada fi'ilul fara'idi min ijtinabil kaba'ir. To akwai kuma ayoyi daga cikin aya wacce take mai kama da wannan, alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lama inna rabbaka wasi'ul maghfira, wanda suke nisantar kaba'iral ithm, manya manyan zinubai, wal fawahisha, da kuma alfasha, zina ita aka fi kawowa an ce alfasha, illa lama, sai yan kanana kanana, wannan ba ka raba mutum da su ba. Alima allan tuhusuhu, Allah ya san ba za ku iya kiyaye shi 100% ba, dole sai an dan zame. Shi yasa wani sahabi ya zo ya ce wa annabi, an idar da sallar la'asar, sai ya ce wa annabi ya fayi sabo. Annabi ya ce me kai? Ya ce wata mace ya wa kiss, ya mata sumba, ya sumbaci wata mace ba kuma muharramarsa ba, a janabiya. Annabi ya ce a sallaita ma'ana al'asara, la'asar nan da muka yi an yi da kai? Ya ce eh. Sai ce to innal hasanati yudhibna sayyi'at, wannan la'asar din ta tafi maka da wannan kublar da kai. Kaga wannan kubla kenan yana cikin me? Sayyi'at, allama illa lama, kanana kanana haka. To wannan ba yana gwada ka je ka dan dinga taba sayyi'a din ba, ka yi dakon azhar ta zo, ka taba sayyi'a din ka kanana, ka yi dakon me? La'asar ta zo, sai ka ce ai kai kana da bomb, kana da bomb wanda zaka dinga bombarding din wayannan abin. Duk mutum yana wannan, sai Allah ya bar shi da kansa, sai Allah ya saboda shi sayyi'a al'abarar, managartan bayi, managartan bayi ko sayyi'atul abarar, ko kuma sayyi'atu al'asharar kabiratul abarar. An gane ai ko? Sayyi'a ɗan ƙaramin zunubi na gama garin bayi shine kabira ta managartan bayi. Wannan ‘yan ƙanana ƙananan abun managarta kuma shi su ne babban zunubinsu. Managarta wanda sun gudu zuwa ga Allah da tuba da raja'i da tawakkali da inaba da yaƙini da kyautata zato ga Allah da nishaɗi cikin bin Allah da gudun haram. To wayannan wanda suka kai wannan matsayin sun kai matsayin a sabiqul lil khairati bi idnillah, wanda suka kai wannan matsayin, tunda matsayi uku ne: zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun lil khairati bi idnillah. Idan aka zo mutuwa ma haka ne. Amma in kana min al muqarrabin, kaga muqarrabina a gun mutuwa tasu dabanci, saukin su mai sauƙi ne da tafiyar su zuwa ga Allah da farin cikin su. Akwai kuma wa amma in kana min ashabil yamin, wannan shine muqtasid. Wa amma in kana min al mukaddibin ad-dallin, kaga wannan shine zalimun li nafsi har a gun mutuwa. To wa'ancan as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wannan muqarrabuna din a gunsu abin da yake ƙaramin zunubi a gurin mu, a gurin su su kuma shine me? Babban zunubi. Haka suke girma, tunda su sun gama gudun haram, sun gama gudun haram, sun ma guji makaruhi, sun gama aikata wajibi, sun kara da nafila. Wanda yake muqtasidun ya gama gudun haram amma yana wa'annan sayyi'a yan kanana kanana, sannan ya gama farillolinsa amma bai ƙara nafila, a nan ya tsaya, ya yi farilla ba nafila, ya guji haram amma bai guji makaruhi ba. Su ko wa'ancan sun gama gudun haram, sun ma guje wa makaruhi, sun gama aikata farilla, sun ƙara da nafila. Su ne sabiqul lil khairati bi idnillah. Wannan shine falala mafi girma. Zalimun li nafsihi shi kuma wajibin ma bai gama cika ba, wannan yana daga cikin yan takife dai, kuma yana daga cikin yan buga-buga yake haka, yana daga cikin yan buga-buga, sannan haram ɗin ma yakan taɓa. To daga cikin wannan, kaman misali Ma'ruful Karkhi, sanda aka ga wata tana tambayar fatawa, wani zai shige ya kunna haske, tana saka ta tafi fitilar ta mutu, sai ta cilla saka ɗaya da hasken wannan, ba da haskenta ba, ta cilla saka ɗaya, sai take neman ya yafe mata.
Ta ci haƙƙinsa, haskensa ne ta cilla saƙa, ta yi amfani da haskensa ta cilla saƙa, take neman izininsa. Shi kuma kaga irin wannan sai ya tambaya a wanne gida take, aka ce gidan su Ma'ruful Karkhi. Ya ce a wannan wannan yan gidan sun cika haka. A iya ji yake irin mu ne wanda su ba su ma gama gudun haram ba, balantana irin wannan tsantsenin haka. Tunda kaga wanda suke wannan da wara'u din tsantsenin, ko bencin ka suka gani a aje suna jiran wani, ba za su zauna ba, saboda a tsammanin su ko baka yafe ba. To kaga mu yanzu ai normal ne ka ɗau biran mutum ka yi me, ka yi rubutu. Normal ne ka kasa karanta abu ka je hasken wani ƙofar gida ko. To su irin su ko irin wannan hasken fa sai su ga wai me shi ya halatta musu ne, suna tsoron wannan sai nasu irin biro, irin kwanso ma wani lokaci na abin sayarwa, sai su ce wai hadda abin ledar gyaɗar, leda da aka ɗaura, sai hadda ledar ka sayar ko ka iya gyaɗa ciki don su kwance su baka leda, haka kai gaba kake. To su sun wuce haram ne, suna laliban irin wayannan yan abin nan ɗin ko. To kaga wannan akwai kuma waɗanda suke wannan mailu ɗin matsayi ne na a kaman jidali, kaman khawarij sun zo sun kashe Khabbab ibn al-Arat, sun kashe wannan ga Abdullah dan wancan Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, matarsa da ciki, sun fasa cikin sun ɗauke jaririn. Kalli zaluncin su. Amma kuma a gefe wai su masu imani ne, har tambayar hukuncin zubar da jinin sauro. Wai mai hukuncin mutum ya kashe sauro? Wai mai wanda ya yi wancan kisan ya kashe mai ciki da ɗa, shi yake tambayar hukuncin mai zubar da jinin sauro kuma. Kaga wannan, kaga wani abu ne wanda yake ba wara'u ba ne, ba tsantseni ba ne, kawai jidali ne da musu. Kuma su ne suke da wannan murtakibul kabira yuqladu fin nar, wannan ayar da muke karanta, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu ko. To a gun Ahlus sunna akwai kabira, akwai kuma sagira, akwai babban zunubi, akwai ƙarami. Sannan me yin babban zunubi a gun Ahlus sunna ba kafiri ba ne. Sannan wannan kabira din la tukhriju sahibaha min al-milla, ba ta fitar da mai daga addinin musulunci. Amma su a gurin su mazinaci ya kafirta, wanda ya sha giya ya kafirta, wanda ya sata ya kafirta, wanda ya mutu yana wannan babban zunubin in ya shiga wuta ba zai fita ba a gun khawarij. Haka ne gun murtakibul kabira yukhladu fin nar. Amma a gun Ahlus sunna ko ya shiga wuta mai yin wannan babban zunubin, ko ya shiga wuta, in wuta ta cinye gwargwadon zunubin da ya, wata ran zai shiga aljanna, in dai baya shirka, in dai ba kafiri ba ne, ya mutu yana da imani da Allah, yana da imani da manzan Allah, yana da imani da littattafan da aka saukar da ranar lahira, da kaddara ta alkhairi da sharri, yana sallah, yana yayi babban zunubi, to wata ran zai fito in dai baya shirka. To su kuma a gunsu ma zai dawwama. To Allah ta'ala yana daga rahamarsa sai ya faɗi wannan, ya ce zai shigar da ku kuma mudkhalan karima, wato wani mashiga mai yawan alkhairi, ita ce karima, ita ce aljanna, wacce ta tattaro wasu sufofi wanda wayannan sufofin sufofi ne na cika. To sannan sai aya wacce za mu karanta ta ƙarshe, wala tatamannau. Na'am.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
To wannan ayar ita ma tana kunshe da hani. Allah ya yi hani, ya hana muminai kada su rinka tamanni, burin falalar da Allah ta'ala ya yi wa waninsa, hasada, tamanni zawalin ni'ima min alghair, hasada karkai. Allah ta'ala ya ce wala tatamannau, kada ku rinka burin dama naku ne, ma faddala Allah bihi ba'dakum, abin da Allah ta'ala ya fifita sashin ku da shi, ala ba'd, akan sashi. Ka riƙa jin dama kai aka bawa ba shi ba, hasada. Amma da kana burin ka sami irin nasa, irin nasa kan nasan ya gushe, amma ka dinga burin ma wannan nasa, ma faddala Allah, wannan wanda Allah ya fifita shi da shi, shine hasada. Amma da kana ga ya samu kaza, ya samu kaza, ka dinga jin kai ma Allah ya baka irin nasa, ya ban masa nasa ya baka iri, kaga ba hasada ba.
Amma wala tatamannau ma faddala Allah, wannan nasan shine ma din na gurin nasa ya dawo gurinka, shi kuma ya kife, ya durkushe, a neme shi a rasa. To hasada sababanta da yawa ne. Wani lokacin abinda kawai Allah zai fifita ka da wani, ko 'yan gida ɗaya ne, sai babanka ya fi son ka akan wani, babarka sai ta fi son ka. Kaga Allah ne ya fifita ka da soyayyar babanka ko ta babarka ga wani. To kowannen ma kar ka riƙa burin dama ba a so shi ba kai aka so, sai dai ka riƙa burin dama kai ma ka samu wannan soyayyar kamar yadda shi ma ya me ya sa tasa ta zauna, kai ma ka sami irinta. Wannan ba matsala. Kaga ai hasada Yusuf alaihi salam ai daga nan ne. La Yusuf ahabbu ila abina, la Yusuf wa akuhu ne ko ahabbu ila abina min, da Yusuf da dan uwansa su baban me ya fi so, ƙananan dan ƙaramin yaro, manya suna yi masa hasada. Me ya janyo hasadar? Allah ya fifita shi da soyayyen mahaifi, suka ce a kashe shi. Fa shine qalal qaribu uqtulu Yusuf, in ji mai hikima, wa qalal gharibu akrimi matwa. Gharib kuma can al-aziz ya ce wa imra'atul aziz, ya ce wa matarsa akrimi matwahu. Kaga dan uwansa sun ce a kashe shi, wanda kuma ba dangin iya ba na baba ya ce a girmama matsayinsa. To haka rayuwa take. Mai hikima ya ce qalal qaribu uqtulu Yusuf wa qalal gharibu akrimi matwahu. Zaka iya samun haka, dan uwanka ne zai ce a kaddaman maka, wanda ba iya ba ga kuma yana taimaka haka. To hasada Allah ya hana, ba ta da kyau. Lirrijali nasibu min maktasab, maza suna da kaso na abin da suka yi ƙoƙari suka aikata. Ashe kenan da yawa in ka ga wata falala ga wani, ƙoƙari yayi Allah ya bashi. Kai ma kawai kakka tsaya ta manne ta gushe, yi ƙoƙarin me samu, kai ma ka yi riko da sababi. Ta iya yiwa wannan da ka gan shi da kaza, ka gan shi da kaza, ashe yan fashi sun sha tare sa a hanya ya je fatauci. An sha tare shi a hanya sai dai ya canza hanya tsakar dare ko. To da haka ya tara ya gina wannan gidan, da haka ya tara yake hawa wannan motar. Baka dai ba ka gan shi a motar ba, ba ka ga gidan yayi sama ba haka, ba ka ga yana iya tsayuwa da abubuwan rayuwa ba. To da zai faffaɗa maka haɗarin da ya taka, da sai ka ce kai ba za ka iya. To idan ilimi ne kuma ka gan shi ka ce da ma ba shi aka bawa ba ne, kai hasada fa har manzanci risala. Allah ya ce hasadan min inda anfusihim. Allah ya ce bagayan an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha min ibadi. Har manzan Allah an masa hasada a manzancinsa, cewa ba shi ya dace ba wannan manzancin a bawa. Allah kuma ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san ina zai ajje manzanci, sai ya ɗauka ya ajje ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bashi. Sai suka ce aya ba a ba da ita ba ala rajulin min alqaryatayn azim. A can alƙaryar akwai wani mutum mai girma, a can ƙauyen ma alƙarya akwai wani mutum, duk a rasa wanda za a bai sai Muhammadu, ba a bai wancan ba, a bai wancan ba. Su kuma Yahudawa duk da suka yi tambayoyi za su yi imani in an amsa. Ƙarshe da aka ce wa yake bashi wahayi, aka ce Jibrilu ne, suka ce ka da ma Mikala ne, ai mu Jibrilu in dai shine kuma mu, to hasada ce. Sai suka ce ai da a cikin mu ya fito da za mu bi, me yasa a cikin Larabawa, a Sahara, a ƙauye, ba daga cikin mu ba? Kaga me ya hana su bi? Hasada. To an manzanci ma an yi hasada a ciki. To lirrijali nasibun min maktasabu, mazaje suna da wani kaso na abin da suka aikata, sai su samu sakamakon wannan. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata ma haka, abin da suka aikata sai ku yi riko da sababi. Sai abu na biyu kuma, was'alullaha min fadli, ku riƙa roƙon Allah daga falalarsa. Allah ni ma ka ban yanda ka bawa Allah. Was'alullah, kaga sababi biyu, kai aiki, ka bi hanyar da ake bi a samu. In kuɗi ne, nema na halal yadda ya nema. In ilimi ne, kai ma ka yi muzakara, ka ɗauki littattafa, ka yi nazari, ka hana idan ka bacci, ka bi malamai, ka ɗauki tsawon zamani ka ne, ka riƙi guzuri, zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tulu zaman. Ka riko da wannan guda shidan sai ka samu. Ya sai da ya riko ya samu. Amma kawai ka dinga wancan ba fushi ya dace ya zama ma ni ya dace. Kai ma yi wa'annan guda shida. Idan kuma kai riko da shi, sai kuma was'alullah min fadli, Allah ni ma ka ban daga falalakka. Ya Ibnu Taymiyya har birgima yake a jeji, Ibnu Taymiyya, "Allahumma allimni min ma'alim Ibrahim wa fahimni min mafahim Sulaiman." Yana addu'a. Ibnu Taymiyya yana neman ilimi kuma yana addu'a, ya fita jeji ya burgima, yana tawabu, yana kaskanci: "Allah, ka sanar da ni daga irin ilimi da ka bai Ibrahim alaihi salam. Allah, ka ban fahimta irin wacce ka bai Sulaimanu." Allah bai bashi ba? Kaga shi ya riko da was'alullaha min fadlihi, yana roƙon Allah falalarsa. Sannan ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai, shi yake bawa wanda ya so ya bawa. Da kaga ya bawa wannan, masani ne ya bashi. Allah masani ne. Da ya bashi akwai hikima. Da ya bashi, Allah ya bashi ne saboda wata hikima da take ɓoye, kai baka santa ba. Wayan na'u, Allah yana hana man ya'lamu, wanda ya san cewa ghaira mustahiq, bai cancanta a bashi ba. Wataƙila kuma kai da ba a baka ba, abin nan shine baiwar. Da an baka, kangararre zaka zama, kangarewa za ka yi, kai ta kashe mutane. Sai aka hana ka, kai ta fama da babu, aka mutu. Saboda Allah yana nufin ka da alkhairi, kai ya baka kai ta kisa a danke ka. Ko kuma da an baka, azzalimi ne kai, mugu ne, da ka fi shugabannin da ake kuka da su. Da kai watakila bayan wannan da mutane za ka riƙa haɗawa. To sai aka hana ka. Ashe hanin shine bayarwa, ko shine hani da Allah ya maka, baiwa ya maka. To Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai. Da ya hana ka akwai ilimi da yasa ya hana ka. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai masanan subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.